Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah ya ƙara tabbata ga annabi mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. 'Yan uwa, albishirinku. Dr. Idris Dutsen Tanshi ya amsa gayyatar muƙabalar da ƙungiyar Izalawan ta gayyace shi. Inda ya yanzu haka Dr. Idris ya amsa cewa ya yadda zai zauna muƙabala da duk wani malami daga cikin malaman Izalawan wanda suka yadda da shi ya wakilce su, ya yadda zai zauna da shi. Inda ya ƙara tabbatarwa da al'umma cewa lallai zai zo na za a yi wannan zaman muƙabala, ya yadda, amma sai dai za a yi zaman ne a masallacinsa da ke garin Bauchi, cikin unguwar Dutsen Tanshi, inda kuma ya ƙara tabbatar da cewa in Allah ya yarda zai ya yi masa alkawari za a ba da tsaro, za a yi zai zacce kowa ya zo lafiya, in Allah ya yarda haka kowa zai zauna lafiya, zai koma lafiya. Ku kasance tare da mu yanzu in Allah ya yarda don jin cikakken bayani daga bakin shi Dr. Idris Dutsen Tanshi. A yi sauraro da kallo lafiya.
Abin da nake cewa ba, Malam Abu Nusaiba.
Na'am ya Sheikh.
Na ga kaman waɗansu 'yan gargajiyan Izalan Jos.
Na'am.
Suna cika baki cewa suna son a yi muƙabala.
Na'am ya Sheikh.
Da na ce ni ina son yi muƙabala da shugabansu ne na ƙasa.
Na'am.
Shi ma dan yi a babin darura.
Na'am ya Sheikh.
To amma tun da yanzu an samu waɗansu suna cika baki.
Na'am.
Akan abubuwan da nake faɗa, suna son a yi muƙabala.
Na'am ya Sheikh.
To shine yanzu ina sanar da su cewa na amsa.
Na'am ya Sheikh.
Su zo nan Bauchi masallaci na a yi.
Na'am ya Sheikh.
Kuma ina tabbatar musu kamar yadda muka yi da ɗan gidan Shehu Ɗahiru.
Na'am.
Ahmad ya zo masallaci na aka yi tafi lafiya.
Na'am.
Ba abin da ya same shi, ba wanda ya taɓa shi, babu duka ba zagi. Haka nan 'yan Darussalam.
Na'am.
Sun zo nan mun yi muƙabala da su, sun tafi lafiya.
Na'am.
Ba wanda ya zage su, ba wanda ya taɓa su.
Na'am ya Sheikh.
Sannan akwai 'yan da'awa sun zo nan sun yi muƙabala, mun yi muƙabala da su lami lafiya, sun tafi, ba wanda ya zage su, ba wanda ya taɓa su.
Na'am ya Sheikh.
Sannan akwai 'yan Shi'a, a falo na ma muka yi da su wajen sati guda muna yi.
Na'am.
Ba wanda ya zage su, ba wanda ya taɓa su.
Na'am.
To su ma in suna son yin muƙabala, su zaɓi duk wanda suke so. Ka gane?
Na'am ya Sheikh.
Su ɗauko mutane ƙayyadaddu.
Na'am.
Su zo da abin rikodin.
Na'am.
Ni ma dan zo da abin rikodin. Sai a yi a masallaci na.
Na'am ya Sheikh.
Ka gane?
Na'am ya Sheikh.
Yawwa.
Wannan
Na san dai sun san dai cewa duk wanda na irga musu nan, alhamdulillah, kowa ya san mun yi muƙabala da su a nan Bauchi.
Kwarai da gaske.
Kai, akwai wani ɗan Tijjaniya ma, wani Ahmad.
Na'am.
Wani ɗan Tijjaniya sunansa Ahmad, ya zo nan saman masallaci na, mun yi muƙabala da shi akan carbi, amma da ya zo nan ba wanda ya zage shi, ba wanda ya dake shi.
Na'am.
To su ma waɗannan 'yan gargajiya ɗin, duk wanda yake son muƙabala ya sanar da rana ya taho, mu gaya masa ga iya mutanen da za su zo su. Ka gane?
Na'am ya Sheikh.
Ni ma ɗalibai na za a ƙayyade, tare cewa dai na san ɗalibai na masu tarbiyya ne, masu da'a ne, ba taɓa dukan kowa a nan ba.
Na'am.
Ko gane ba ne?
Na'am.
Amma duk da haka dan kwantar musu da hankali, a ƙayyade nasu, a ƙayyade nawa.
Na'am ya Sheikh.
Duk wanda muƙabalan bata shafe shi ba, kar ma ya zo shi, sai dai da ba ɗan ɗaukan littafi.
Na'am.
Ko gane ba ne?
Na'am ya Sheikh.
Idan suna son masu ɗauka musu littafai, ko mutum biyu ko mutum uku na za a ba su dama.
Na'am.
Ni ma ba za wuce mutum biyu ko mutum uku ɗin ba.
Na'am.
Wanda su ɗauko min littafai na shiga min da shi cikin masallaci.
Na'am.
Ko gane ba ne?
Na'am.
Su zo da abun rikodin, mu zo da abun rikodin, kada bayan an yi wani ya ce ko an rage masa ko an masa editing.
Na'am.
Masu rikodin ba zai wuce mutum biyu ba za su saho da shi.
Na'am.
Da wanda zai ɗauka a kyamara da wanda zai ɗauka a audio. Ni ma mu za su wuce mutum biyu ba. Da wanda zai ɗauka a audio da kyamara.
Na'am.
To daga wannan ba wani kama kame ba, kar a yi wani bauɗe bauɗe.
Na'am.
A ce sai an je gari kaza ko an je kaza. Na ba su da mani za a yi lafiya.
Na'am.
Ka gane?
Na'am.
Su zaɓo kowaye a cikin su, inda Izalan Jos ne, kowaye.
Na'am.
Yanzu kowaye ba kaidi. Ko gane ba ne?
Na'am ya Sheikh. Na'am ya
Sanarwa ne daga Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi Bauchi, ba kaidi, kowaye.
Na'am. Na'am ya Sheikh.
Ka gane?
Na'am ya Sheikh.
In ce ka ji bayani na?
Insha Allah ya Sheikh.
To a sanar da su, a sanar da su.
Insha Allah ya Sheikh.
Yawa, kada ba su kawo wani sharuɗa fa, ka ni ba wani sharuɗa da ka cewa ne, kawai adadin da za su zo da shi shine adadin nawa. Dan ba za a ce dan anguwa na ne a ce ni mutane su cika masallaci ba. A kowa zai ji a social media da a sashi live.
Na'am.
Live.
Na'am ya Sheikh. Na'am.
Ko gane ba ne? Live da a saka.
Na'am ya Sheikh.
Yawa.
Na'am ya Na'am ya Sheikh.
Wannan shine.
Sako zai isa.
Yawa.
To alhamdulillah 'yan uwa, saƙon Dr. Idris Dutsen Kenan na amsa gayyatar muƙabalar da ƙungiyar Izala One suka gayyace shi, inda yanzu gashi dai Dr. Idris Dutsen Tanshi ya amsa zai zauna muƙabala da su ƙungiyar Izala One, kuma zai zauna da duk wani malami da suka yadda da shi suka turo ya zauna da shi, zai da wanda zai wakilce su, to zai zauna da su. Sai dai ga sharuɗan da ya bayar, ya ce za a yi ne a masallacinsa daga na garin Bauchi cikin unguwar Dutsen Tanshi, inda an je ya bayi alƙawarin cewa Allah da zai yi ƙoƙari ya samar da tsaron da za a yi lafiya a gama lafiya. To yanzu abin da ya rage mu ji daga bakin ƙungiyar Izalawa, za su yadda a yi wannan muƙabalar kamar yacce suka yadda kuma a masallacin shi Dr. Idris Dutsen Tanshi, tun da ya yi alƙawarin zai ba da tsaro. Insha Allah 'yan uwa, ku biyo mu a wannan tasha mai albarka, duk abin da hake ciki insha Allah za mu sanar da ku insha Allah, kuma za mu ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don warwa da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.